Wajen yin da'awa da karantar da al'umma. Mun sani shari'a ya zo da hanya da ya karantar, wadda wannan hanyar ne za a bi wajen yin da'awa. Lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni wa annabawa duka su yi kira da sauran masu kira duka, Allah bai basu haka kawai ba, sai da ya nuna musu hanyar da za su yi karantarwa. Kowane annabin Allah ya koshi zai ce mishi ga yadda za ka yi. Shi yasa wani annabi ma sai ce to in ka je ga irin salon da wanda za ka yi. Har Allah yake faɗa wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam yadda ya aike shi wajen Fir'auna, yana ce mishi da shi da ɗan uwansa Annabi Harun, ku je ku yi wa'azi wa Fir'auna, in kun je fa qula lahu qawlan layyinan. Kaga wani ya daga cikin uslubi da shari'a ya karantar da shi. Abin mamaki ne wani ya zo ya dinga shigar da atifa tashi cikin da'awa. Wannan abin mamaki ne ya shigar da wani abu nashi na shu'ur ɗinsa, abinda wani ya masa kila ya saukar da fushinsa akan wani. To amma abin da ya fi mamaki kuma shine wanda ya shigar da wannan shu'ur ɗin ya kuma mai da wannan shigar wanda ya addini. Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya samu kurakurai da ya yi wanda ya nemi gafaran Allah ta yadda ya shigar da zuciya cikin harkokin da'awa. In tuna da yadda ya kama kan ɗan uwansa Annabi Harun alaihi salatu wassalam, wadda daga baya ya zo yana neman gafaran Allah kamar yadda ayoyi suka zo a suratul A'raf. Wadda Annabi Musa ya fita yana tafiya ya gamu da wani fushi ya sa shi suna faɗa da ɗan uwansa, mutane biyu suna faɗa, ya sa ya buge wancan ya kashe shi. Daga nan ma ya nemi gafaran Allah. Annabi Musa ya zo ya sa mutanensa suna bautan gumaka, ya watsar da tauran da ya zo da shi daga hannun Allah subhanahu wataala. Nan ma fushi ta ɗebe shi, daga baya dai ya gyara. Saboda haka a wayannan ba za a kafa hujja da su a matsayin cewa wai ya halatta a yi fushi a da'awa ba, duk ba guraren da'awa ba ne wannan fushi ne Annabi Musa alaihi salatu wassalam yayi. To ala ayi halin za mu ji Qur'ani da sunna yaya ne hanya ta da'awa da yadda ya kamata mai da'awa yayi kira, wadda za mu ji a bakin wayannan manya-manyan malamai insha Allah ta'ala. Malami na farko da zai gabatar, za mu gabatar da Barista Sheikh Kalimullah Ahmad Hinna, wadda insha Allah ta'ala shi zai fara gabatar da darasi akan asalibid da'awa. Akramakallah, faltatafaddal mashkuran ma'jura. Naga ka ɗauke mun kujeran alarama, da an sani in kira wani alarama ko a bashi kawai ba alarama ne. Amma barista, akwai wani malam Dr. Ibrahim Umar Disina ya koya mana yadda ake ƙwace microphone a halin mai wa'azi in ya ki tsayawa.
Eh, to ba damuwa.
Saboda haka in muka tsayar aka ki tsayawa, za mu bi usulubin malam Disina wajen tsayar da mai wa'azi. Allah shiga mata wani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب كفاني عزا أن تكون لي ربا، وكفاني فخرا أن أكون لك عبدا. أنت لي كما أحب فوفقني إلى ما تحب. أما بعد، عليكم يا أحبتنا السلام.
وأتحفكم برحمته السلام، وبوأكم مساكن طيبات، تحية من تبوأها سلام. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu girma na wannan gari na Bauchi, garin albarka, Bauchin Yakubu, a kuma wannan anguwa, duk da dai ban san sunan anguwan ba, na Ƙofar Gombe. A ashe ƙofar kusa da hanyar garinmu ne. Masha Allah. Mun riske ku a nan ba don komai ba sai don gabatar da nasiha wadda aka riga aka saba tuntuni, yau da gobe ana tunatar da juna, wadda sanin kanmu ne haka musuluncin ta gada kuma haka ya kamata a yi wajen ƙoƙarin tunatar da kanmu abin da ya kamace mu. Wa zakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Ka tunatar ya kai annabi na Muhammad, saboda shi tunatarwa yana ƙara amfanar mu'mini. ‘Yan uwa masu girma, mun zo nan garin ba don komai ba sai don gabatar da da'awa kamar yadda na faɗa. Jiya mun gabatar, tun shekaran jiya ma da shike a shekaran jiya ba mu samu zuwa ba, Malam Ismail shi ya riga mu zuwa, ya zo ya gabatar game da irin miyagun aƙidu da suke ƙara ruruwa, wanda kuma daman wannan yana daga cikin alamatu sa'a, za a dinga samun wa'annan rarrabuwa. Babban abin da ake so shine ya za a yi ka kama hanyar gaskiya don ka bi, kuma a gudu da kai a tsira tare da kai. Wannan shine babban manufarmu, wadda kuma shine abin da za mu tabbatar a yau. Jiya mun tattauna game da halaccin kafa ƙungiya a addini domin da'awa, kuma muka fitar da hujjoji da yawa. Alhamdulillah, Allah ya ba mu nasara kan haka. Haka kuma muka kawo maganganun malamai tun daga kan Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, aka zo kan Sheikh Nasiruddin Albani, aka zo kan Sheikh Abdul Muhsin Al-Abbad, aka zo kan Sheikh Fauzan. Wayannan malamai duka sun tabbatar da cewa dan an yi ƙungiya, wannan duk yana tafiya ne ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin sarki, wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan. To haka kuma yau za mu ƙara kuma tabbatar da cewa shin ya malamai ko ya ɗaliban ilimi ya kamata su isar da saƙo domin mutane su amfana, domin mutane su gane gaskiya. Shi Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah Maɗaukakin sarki ya ce bai aiko sa ba, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina, ba mu aiko ka ba sai dan ka kasance rahama ga mutanen dukkan duniya. To wannan rahmaniya ɗin da manzon Allah ke tattare da shi, wadda Allah ya bashi shaida, shin da manzon Allah ya zo da awa kawai yakutan mutane yake yi, sukan mutane yake yi, cin mutuncinsu yake yi, nuna cewa yake ba su iya ba? A'a, ba haka ba ne abin. Shi addinin Musulunci abu ne mai sauƙi. Shi yasa lokacin da aka aiko shi, ai da'awa ta farko ana yi ne a ɓoye, a ɓoye, a ɓoye. Don haka ya sahabbansa suka yi, ya tabi'ai suka yi, kuma menene manhaji da su wa'annan bayin Allah su tun da kan sahabbai suka tafi har zuwa yau? Shin manhaji ne irin yadda muke ganin yau 'yan jagwalgwalo masu wasa da ilimi ko masu hayaniyar sunan ilimi suke yi yau, kuma a daidai lokacin su ne suke ƙara danƙwafar da mutanen da ya kamata a tsaya a saurare su don a fahimci hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Abin da ya sa muka kawo wannan shine, kafin mu iso garin nan Mun sa za mu zo a yi jana'izar miyagun aƙidu. Miyagun aƙidu kuma ya ƙunshi kowane irin aƙida wadda ya saba wa sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kafin mu iso garin nan aka dinga comment, ai ku munafukai ne, ai ku 'yan iska ne, ku 'yan ƙungiya ne, ku jahilai ne, yanzu wane ya kamata a ce yayi kaza da kaza. Muna ta gani amma ba mu tanka wa kowa ba. Kun san me yasa? Dan saboda muna so mu nuna cewa mu 'yan ƙungiyar Izala 'ya'yanta 'ya'yan halal ne, kuma abin da aka koyar da mu shine tarbiyya, hatta kuma wajen isar da sako haka aka koyar da mu. Don haka abin da muke cewa, da muka ga wannan muka zo kuma muka dira akan abin da ya kamata mu dira akai, kuma Allah ya ba mu nasara, bal ma muka jefa ƙalubale cewa dukkan mutumin da ya isa ya zo ya ƙalubalance mu, muna nan a garin Bauchi, ba mu bar Bauchi ba, don mu ma 'yan gida ne. A ni ɗan Gombe ne, ɗan Bauchi ne kenan. Ha, iyayen da suka rene ka ka guje su, ai babu. Don haka mu ma 'yan Bauchi ne. To ban fita daga Bauchi ba, har yanzu muna ƙara maimaita wannan ƙalubale. In akwai wadda yake ganin kafa ƙungiyar Izala ko kuma jifan ƙungiyar Izala da ƙungiyanci, ko kuma ya ce ƙungiya haramun ne, to muna so mu zo a tattauna da shi akan haka. Game da uslubi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka sani, Allah madaukakin sarki ya aiko sa dan ya jawo hankalinsa, ai dan ya jawo hankalin al'ummarsa su bi wannan addini, su yi koyi da abin da ya zo da shi. Kuma sakamakon hakan yana komawa ne zuwa ga lokacin da muka koma zuwa ga Allah. Babban abin da ake so a achieving shine muna so dukkanmu mu shiga aljanna, muna so kuma mu wataya a can, Allah ya sanya mu a aljanna. Wani irin hanya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi? Ai Allah madaukakin sarki ya jawo hankalin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Yace ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, udu ila sabili rabbik, kai kira ta hanyar Ubangiji, hanyar Ubangijinka, bil hikma, da hikima, wal mau'izati al hasana, da kuma wa'azi mai kyau. Kuma wajadilhum billati hiya ahsan, idan zaka yi jayayya da su a cikin Qur'anin ko da su dan ka faɗa musu gaskiyar abin da Allah ya aiko ka da shi, to kada ka yadda ka yi jayayya da su wajen suka ko zagi. A'a, ka yi jayayya da su kan abin da ya dace, wajen nuna musu cewa fa wannan ita ce hanya ta ɗoɗar wadda kuma za ta kai mu zuwa ga aljanna, amma da ta hanyar hikima, ta hanyar wa'azi mai kyau. Bari mu ga mai malaman tafsiri suka fassara wannan aya cewa udu ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. Yana daga cikin abin da malamai suka fassara wannan ayar, suka ce udu ayyuhar rusul, da kai Annabi Muhammad ake yi cewa kai kira, anta wa man ittaba'aka, kai da waɗanda suka bi ka, ila dini rabbika, zuwa ga addinin Ubangijinka, wa tariqihi, da kuma hanyar shi Ubangiji almustaqim, wacce take dodar bata da kwana a tattare da ita. Bi tariqatil hikima, abin da ake so in zaka yi kira zuwa gare su, ka kira su da hikima wajen nuna musu hanya ta gari a cikin dabara, don su yadda da cewa wannan risalan da ka zo da shi risalan gaskiya ne, ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Allati auhaha Allahu ilayka fil kitabi was sunna, wanda Allah madaukakin sarki yayi maka wahayinta daga Alqur'ani da kuma sunna. Tunda dama ai mun sani Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha. To ashe hatta hadisansa duka wahayi ne.
Dan haka ya kai Annabi Muhammad, ka isar da wannan sako, kuma wa khatibin nas, ka yi huɗuba wa mutane ko ka wa'azantar da su bil uslubil munasib, da uslubi wadda ya dace lahum da su. Sayyidina Umar ya kasance yana cewa idan za ka yi magana da mutane, ya ce haddithun nas ala qadri uqulihim, ka dinga magana da mutane gwargwadon yanayin ma'aunin hankalinsu. Yadda sabon musulunci, ka san yadda za ka yi masa kira, ka san yadda za ka yi masa kira. Wanda bai shiga addini ba, ka san yadda za ka masa kira. Wadda kuma damuwarsa yana cikin addinin bai gane ba ne, ka sanya masa hikima, ya za a yi ka jawo shi a jiki don ka nuna masa hanya na gari, ya fahimci gaskiyar abin da ka zo da shi kake bayyanawa. Wannan shine aikin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba wa annabinsa Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ai kira da hikima. Haka ma duk sauran annabawan Allah. Idan muka duba Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah Maɗaukakin sarki ya aiko shi. Da ya tashi aiko shi, sai ya aike shi da shi da ɗan uwansa Haruna zuwa ga babban kafirin da ba a taɓa yin kafirci irin nashi ba. Waye kenan? Fir'auna. Amma da Allah Maɗaukakin sarki ya tashi, don ka gane cewa ana kiran mutane ne da hikima da maganganu masu kyau don mutum ya ji daɗin abin da ka faɗa masa, don ya shiga wannan abin da kai kake so ka shiga, ma'ana addinin musulunci. Don haka ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi kuma yana ta mana bayani. Wannan yasa da Allah ya tashi aikan Annabi Musa da ɗan uwansa Harun, da suka tashi sai Allah bai bar su haka nan ba. Ai ya san su bayinsa ne, annabawansa. Amma da Allah bai bar su haka nan ba, dan ya koya musu cewa ga yanayin yadda za ku je ku yi da'awar. Ba Fir'auna ya ce shine Allah ba? Na'am, ya ce innani ana Allahu, ni ne Allah. Amma duk da haka Allah yana so bawansa ya shiryu dan a gudu tare a tsira tare. Da ya tashi aikawa da annabinsa Musa da Annabi Haruna ɗan uwansa don su isa ga shi wannan babban kafiri, wato Fir'auna, sai yake cewa idan kun je, idhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu wa qula lahu kai qawlan layyina la'allahu yatadhakkar aw yakhsha. Idan kuka je zuwa ga Fir'auna, ma'ana idan kuka je, idan kuka isa, to ga abin da nake so ku yi, ga yadda nake so ku kira shi zuwa ga hanyar Allah. Shine wa qula lahu qawlan layyina, ku faɗa masa maganganu masu taushi yadda zai ji, la'allahu yatadhakkar aw yakhsha, wataƙila zai tuna cewa fa lallai Allah nan shine dai Allah, shi Fir'aunan ba Allah ba ne. Wataƙila ya ji haka a ransa, sai ya tsorata ya samu shirya. To in kuka je abin da za ku faɗa masa kenan, in kuka je yadda za ku yi kenan. Haka Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam bai kauce wa wannan maganan ba. Duka annabawan Allah, shi ma da ya zo ba ku da suka dinga mubadara tsakaninsa da mahaifinsa ba da kuma mutanensa na wancan lokacin. Walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu kunna bihi alimin إذ قال لأبيه وقومه ما هذه التماثيل التي أنتم لها عاكفون قالوا وجدنا آباءنا لها عابدين قال أفتعبدون من دون الله ما لا ينفعكم لقد كنتم أنتم وآباؤكم في ضلال مبين. Hakanan ya ci gaba. Ku duba hikima ta Annabi Ibrahim, har aka zo ya ce to wallahi uffil lakum walima ta'buduna min dunillahi afala ta'qiluna. Tur da ku da abin da kuke bautawa. Amma bai san da ya gama maganganu masu daɗi, maganganu na jawo hankali don ya nuna muku cewa abin da kuke bautawa ɗin nan ba Allah kuke bautawa ba, gumaka ne. Yanzu baba, afata'buduna ma la yasma'ukum, aka la afata'buduna min dunillahi ma la yanfa'ukum wala yadhurrukum. Sai ce to uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillahi afala ta'qilun. Ashe ba za ku hankalta ba?
Haka lokacin da Yahudawa suka zo suka samu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tare da Nana Aisha suna zaune, suka ce sama alaikum, hallaka ya tabbata a gare ku. Sai manzon Allah ya sai Nana Aisha kai ta ce wa alaikum, ma'ana kuma hallakan ya tabbata a gare ku. Amma saboda manzon Allah yana so waɗannan Yahudawa su fahimci addinin Allah, kuma a nuna wa al'umma cewa maganganu masu daɗi da hikima da uslubi mai kyau shine ke sa mutum ya gane gaskiyar da ka zo da shi. Sai ya ce wa Nana Aisha, ma kul Nana Aisha, ba haka ake ba, ba haka ake ba. Sai yake cewa innar rifqa la yakunu fi shay'in illa zanahu wala yanza'uhu illa shanahu. Ka sani cewa, ki sani cewa Nana Aisha, dukkan maganganun da mutum zai faɗa idan mai taushi ne to ba abin da yake ƙarawa wa abin da kai kake zayyanawa ko kake bayani kansa face ya ƙara masa kwalliya. Haka kuma mummunan magana ba abin da yake ƙarawa sai dai muni wa shi magana. Wannan yasa dukkan mutumin da zai zo da sunan da'awa, ku ga yana cin mutunci, kuma yana da'awar shi Ahlus sunna ne, kuma yana kushe Ahlus sunna ƴan uwansa cewa su ƴan bid'a ne ko cewa su ba sa kan daidai, to ko shakka babu me shi ba da'awar sunna yake ba, tun daga shi abin da nassi ya tabbatar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya gaya masa yadda zai je ga annabawansa da suka gabatar da dukkan da'awansu sun yi ne bisa hikima wal mau'izatil hasana. Haka sahabbai da suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah bai samu gagarumin nasara cikin da'awarsa ba a cikin tarayyarsa da sahabbansa sai ta hanyar irin wannan hanya din cewa ana yi ne da hikima. Balma Allah ya ce fa bima rahmatin min Allah linta lahu walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Ai da rahamar Allah ne kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ka zama mai taushin lafazi, ka zama baka zagi, har sahabbai suka fahimce ka kan abin da kake kira domin sa. Amma da ka zo da saɓanin haka, ko kana cin mutuncinsu ko kana zaginsu akan dole sai sun shiga addinin musulunci, to ko shakka babu lamfaddu min haulik, da tuni sun watse sun barka, sun bar inda kake. Amma me shi kuma Annabi Muhammad, wannan shine tambari da Allah ya buga masa na yabo cewa manzon Allah yayi abin da ya dace. Ƙarƙashin wannan ne muke cewa dare ɗaya kawai ba a tashi a zan mai ilimi sai an je an yi karatu kafin a yi da'awa ɗin. Sannan haka ko da raddi ka tashi ko kuma malami ya yi wani abin da kuskure ne, akwai hanyoyi da ya kamata ka bi don ka masa gyara idan har gyaran kake so ba cin mutunci ba. Kuma babu wani a cikin al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam face yana da irin kurakuransa, amma duk da haka Allah ya ɗaga darajar malamai da kuma nuna cewa su ma'abota ilimi suna sama ne da kowa, kuma sun fi kowa daraja, kuma su ne ya fi cancanta a girmama su, domin su ne suka fi sanin Allah kuma su ne suka fi jin tsoron Allah. Innama yakhsha Allah min ibadihi al'ulama, waɗanda kawai aka san su ko aka sani da cewa suka fi jin tsoron Allah ko suke jin tsoron Allah, ai ba kowa ba ne, su ne malamai. Don haka malamai abin girmamawa ne, kuma dole a girmama su idan sun cancanci a girmama su a lokacin da suka yi abin da ya dace. Sannan kuma idan har malami ya yi kuskure, akwai hanyoyi da yawa da ake bi don a masa gyara ko don a nusar da shi ko don a isar da sako cewa ya samu zamiya. Amma ire-iren waɗannan mutanen ba ka taɓa gane cewa ba gaskiyar suke so ba, a'a burinsu shine su yi suka ga mutane, har ka ji ana ta ziga su ana cewa wane ai magajin wane ne. A Tambayar anan, irin wannan gadon ka gada, ma'ana abin da kake yi na zagi, kana kiran kanka ahlus sunna cewa kai ahlus sunna ne, kuma kana zagin malaman sunna, kana dan ƙofar da su dan kawai su ba a tafiyar ƙungiyancinka kake na rashin tabbatuwar ƙungiya ba, bal ma kana cewa kanka kai ba ɗan ƙungiya bane, ko kuna kiran kanku ku ba 'yan ƙungiya bane. Mun ji ku 'yan ƙungiyar da ba ma ƙungiya, dan kawai ba ma tare da wannan ra'ayin naku, ko dan ba ku shiga ƙungiyar izala ba, shikenan sai zama da cin mutunci, sai zama da cewa ai ku ne da gaskiya, sai zama da kuma duk wani shirmen da kuka ɗauko kuna ƙara jingina shi da malaminku cewa shi ya karantar da ku. Abinda kuke nuna wa duniya kenan, irin wannan gado na hayaniya shine kuka gada kuma kuke yi. Idan shi yayi, Allah ya ji kansa da rahama ya gafarta masa, ya riga ya shuɗe. Amma dukkan abin da ya bari na kuskure, in dai kuskure ne, in bai dace da manhaji na ahlus sunna wal jama'a ba, to abin mayarwa ne, kuma ba abin abi bane, domin ya saba da manhajin ahlus sunna wal jama'a. Ka makance kan mutum, ka dinga takalidanci kan mutum, ka dinga faɗan duk abin da ka ga dama akan wasu waɗanda ba su ba sa tare da ra'ayinsa, don kawai ka tsinci kanka wai cikin ɗalibansa. Don haka ya abin yake? Yana daga cikin abinda malamai suka jawo hankalinmu domin su nusar da mu kuma mu gane cewa babu wani malami duk tumbatsarsa a ilimi, duk iya ƙwarewarsa a da'awa, duk jimawarsa a cikin harkan face sai ka same shi yana da kurakurai irin nashi. Amma kai kuma idan har gaskiyar kake so, sai ka bi mutum akan gaskiyar da yake tare da shi, ba ka bi shi akan kuskuren da yake kai ba. In kai haka sai mu ce kayi gwari, ko kuma baka ma fahimci addinin ba, ko kuma ƙarya kake, ba son fahimtar sunna kake ba, domin ba haka manzon Allah shi yayi nasa da'awar ba. In kuma ka ce haka manzon Allah yayi, to fito zo ka ba mu hujja, mu kuma domin mu kuma saboda hujja yanzu muke fitar maka daga Qur'ani da kuma maganganun malamai da yanzu nan muke zayyanowa kan ya za a yi da'awa kuma ya za a yi isar da sako. Mu duba maganar Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, Allah ya ji kansa da rahama, yake cewa kathirun min mujtahidi salaf wal khalaf qad qalu wa fa'alu ma huwa bid'ah ولم يعلموا أنه بدعة، إما لأحاديث ضعيفة فظنوها صحيحة، وإما الآيات فهموا منها ما لم يرد منها، وإما لرأي رأوه وفي المسألة نصوص لم تبلغهم. وإذا اتقى الرجل ربه ما استطاع، يعني من هؤلاء العلماء الذين أخطأوا، دخل في قوله تعالى ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. شيخ الإسلام ابن تيمية yake cewa wa kathirun min mujtahidi salaf wal khalaf, da yawa waɗanda suka yi ijtihadi magabata har ma da 'yan baya, a bisa ijtihadinsu, bisa ƙoƙarinsu na fahimtar da mutane addinin musulunci, sai ce ire-irensu kad qalu wa fa'al, sun faɗa kuma sun aikata ma huwa biɗa, wanda yake abin biɗa ne, ba tare da cewa walam ya'lamu annahu biɗa, ba tare da cewa sun san abin da suka faɗa biɗa bane, saboda gazawa irin ta ɗan adam. Wa imma ayatin fahimuha minha ma lam yarid minha, ko kuma sun fahimci aya wadda ba haka bane yadda ya kamata a fahimce shi, ko kuma ba haka bane abinda ayan yake nufi. Kuma wa imma li ra'ayin ra'awhu wa fil mas'ala nususan lam tablughhum, ko kuma game da wani ra'ayi da suka gani mas'ala wadda nassi na tabbatuwar hakan bai isa gare su ba. Amma abinda ake so ga shi mai da'awa, ga shi malami, Wa idza taqa ar-rajulu rabbahu, idan har mutum yayi iya ƙoƙarin sa ji tsoron Allah, ya rinjayar da ayyukan alkhairi wajen da'awarsa, matuƙar ya ji tsoron Allah, to fa ya sani mustafa iyawarsa, to ya'ani min haula'il ulama, game da irin waɗannan malamai da suke yin kuskure ba tare da sun sani ba, kawai dai dan saboda ijtihadin su, alladhina akhta'u, to dakhala fi qawlihi ta'ala, wannan ya shiga cikin faɗin Allah madaukakin sarki, rabbana la tu'akhidna, ya kai Ubangijinmu kada ka kama mu, in nasina aw akhtana, idan muka yi mantuwa ko kuma muka kuskure, domin mu 'yan adam ne. Wannan shine abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa. Dan haka ne ma yana daga cikin rashin tsinkayar ilimi na haƙiƙa ka ɗauka duk malamin da ya faɗi abu ko ya aikata wani abu na kuskure, kawai za ka zo ka kafa kyamara da laspika a gabanka ka dinga ai mu ne su Malam Jafar, Malam Jafar yake, Malam Jafar ya cika kaza kaza a kanmu, ya faɗi kaza a kanmu, ya ce ai idan kaza menene menene, to ai mu ne mutanen, mu ne da aka, mu ne Malam Jafar yake magana akai. Yanzu wannan bai isa, wannan ba jahilci ba ne? Kai ne kai awa mai cewa ɗaura aure a cikin masallaci bid'a ne, kuma kana zara ido, bid'a ne, wallahi bid'a ne, ɗan izala su suka ƙirƙiro kaza kaza kaza. Irin wannan da'awar Annabi Muhammad yayi, irin wannan da'awar Annabi Muhammad yayi, haka ya isar da sako. Kuma a daidai lokacin bayan jahilci kake furtawa, kuma kana sharri, kana ƙagen sharri kan malaman ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, da sunan cewa kai da'awa kake, kuma da sunan kai ka yadda kuma cewa su wai a wajenka Ahlus sunna ne, amma a hakan kake jifan su, kake sukan su, kuma duk hakan wai kana masala cewa irin abin da kai gado kenan ga malaminka da sunan cewa kai magajin malami. Wallahi ba akan shi kadai muke raddi ba, sai dan kawai adalci, dan mu gudu tare mu tsira tare. Wanda ya aikata abin da ya aikata na alkhairi ya aikata, wanda ya aikata na sharri ko kuma bisa kuskure, sai dai mu masa fatan alkhairi, Allah ya ji kansa da rahama, ya gafarta masa kan kurakuransa, amma ba wai mu bi shi akan wannan kuskure ba. Kuma idan muka ga wasu sun bi shi akan wannan kuskuren, in dai su Ahlus sunna ne na gaskiya, sun yadda da cewa su Ahlus sunna ne na gaskiya, to ko shakka babu haramun ne a kansu su bi shi kan kuskurensu, domin idan suka bi shi kan kuskuren, sunan abin da suka yi bid'a, kuma sunan da abin da suka yi ta'assubanci, wadda shine Allah madaukakin sarki baya so, kuma ba a so ka wuce gona da iri kan lamarin wani malami, dan dai kawai kana son shi, dan dai kawai kana ƙaunarsa, dan dai kawai ya taɓa koyar da kai, shikenan kai ka ɗauka babu wanda ya isa a ce ya nuna shi da ɗan yatsa cewa ya yi kuskure. Abadan ba haka ba ne addinin musulunci ya zo da shi. Don haka shi ya sama Imamu Zahabi a cikin Siyaru A'lamun Nubala ya kawo maganganu waɗanda suka dace da irin wannan, musamman kan masu saurin cewa wani ɗan bid'a ne, wani kaza kaza ne, wani ai batattu ne, wani kuma ba su iya kaza ba, wani menene menene. Sai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, sai Ibn al-Qayyim al-Jawziyya yake cewa a cikin Siyar A'lamun Nubala, law anna kulla man akhta'a fi ijtihadihi ma'a sihhati imanihi wa tawkhihihi littiba'i al-haqq, ya ce ihdarnahu wa badda'nahu laqalla man salima min al-a'imma ma'ana, rahimahullahu jami'a bi minnati wa karamihi. Yace da yau kawai dan malami yayi wani kuskure, dan kuskure kawai da yayi, kafin ma mu je nan ka duba jahilci irin ta tasu, a to ai a dai haƙuri tukun a ƙara mu kaɗan, eh ai haƙuri, karatun suna da ɗan yawa amma ba yawa ba ne insha Allah. Don haka ina ganin wani, ko in ce muna ganin ire-iren wayannan yara masu giggiwa da rawan kai, mutum ya fito ya kalli irin Dr. Sani Rijiyar Lemu, Ya ce wai Dr. Sani Rijiyar Lemu bai iya ba da fatawa ba. Kai waye a duniyar ilimi? Me ka sani? Shin kai malami ne har ka gane cewa iliminka ya kai ka gane cewa Dr. Sani bai kai ya ba da fatawa ba? A cikin ɗalibansa kai ba kowa ba ne saboda baka kai ka zama ɗalibansa ba, domin ɗaliban ɗaliban ɗalibansa za su koyar da kai. Ire-iren waɗannan yara su ne za ku ga suna ta soki burutsu, kuma da za ku yadda kuma suke kausasa lafazi akan ƴan uwansu Ahlus sunna ko malaman sunna. Wani lokaci idan kai muƙaranarsa da yadda suke wa ƴan bid'a, zaka ga kaman babu bambanci, ko ma wata rana abinda suke faɗa kan Ahlus sunna, malaman sunna, ya fi muni fiye da yadda suke yi kan malaman bid'a. Dan haka Ibn al-Qayyim yake cewa, Imam az-Zahabi yake cewa, to da a ce kowa zai yi kuskure bisa jihad, bisa ijtihadinsa da ƙoƙari da yake yi, amma tattare da haka yana da imani, dan kawai yayi kuskuren nan, yace ba za mu ce shi dan bid'a bane. Idan da za mu bid'antar da shi, mu ce ai bai iya ba, mu ce ai kaza kaza ne, yace wallahi la qalla man salima minna min al-a'imma. Yace da ɗan kaɗan ne a cikinmu manya-manyan malamai za su rage, da kowa ya zama ɗan bid'a. Wannan Imamu Zahabi ne yake kawo wannan magana. Dan kai matashi, dan kai mai karatu bisa hayaniya da surutu akan jahilci, ka gane cewa ba komai ake furtawa kan malamai ba, a faɗi abin da duk aka ga dama ba. A'a, ba haka bane. Domin su malamai wai luhumul ahlul ilmi masmuma, naman ma'abota ilimi guba ne. Kuma wa man yu'adihim, wai duk wanda ya kasance yana gaba da su, su dai malaman, sari'ul halak, ko shakka babu zai saurin halaka. Fa kulli ahli ilmi aunan, dan haka abinda ake so ka kasance mai taimako ga su ma'abota ilimi. Sun yi kuskure, to ta ya za a yi ka gyara kuskuren, ya za a yi ka nusar da su? Shi ma za mu zo kai, akwai maganan Bin Baz, akwai maganan Shekul Islam har yanzu, sannan kuma akwai maganan sauran malamai ma insha Allah. Dan haka ba za ka zo kawai malami ya yi kuskure, ai dan bid'a ne, ai kaza kaza bane. A'a, ba haka bane. Luhumul ahlul ilm masmuma, naman ma'abota ilimi guba ne. Wa man yu'adihim, duk kuma wanda yake gaba da su, sari'ul halak, ko shakka babu zai samu, zai saurin halaka, tabbas zai halaka. A burinka ka soke su dan a ce kai ma ka zama malami, ko dan a ce kai ma an san da kai, a zaka halaka. Fa kulli ahli ilmi aunan, abinda ake so ka kasance mai taimako ga su ma'abota ilimi wajen in sun yi kuskure ka kawar da kai, in har ka san kai baka kai ka gyara musu kuskuren ba. In ka san sai ka yi zagi sannan ka gyara musu kuskure, to kada baka buɗe baki kai magana a kansu, domin za ka ji kunya watan wata rana. Domin adatihim yawman na mu'in adaitahum kai yawman, idan ya kasance ka zama mai gaba da su, kana adawa, ka faɗi dukkan abin da suka yi marasa kyau, sai ka ƙwaƙulo, sai ka nemo, to ko shakka babu fa khudh ma ataka, to ka riki, kada kai mamakin duk abin da ya zo maka na rashin jin daɗi, kai ma wani zai zo ya maka irin haka. Dan haka Imamu Zahabi ya ce duk wanda ba za mu ce za mu bid'antar da kowa ba dan kawai ya je ya yi kuskure a matsayinsa na malami. Domin ka lura da kyau, ka lura da kyau, duk a cikin masu 'yan hayaniyan nan da ke suka, da ke cewa kaza, a yi haƙuri a ƙara mun minti 5 insha Allah, a yi haƙuri. Wa'annan da suke suka suke zage, sai ka dubi akan me suke suka, akan me suke zagi, akan me suke ƙoƙarin danƙofar da malaman sunna. Kamar yadda na ce wani lokaci har ma sun fi kausa salafuza akan malaman sunna fiye da malaman bid'a. Fauzan ya ce ku duba dukkan mutumin da yake yawan yawan furta cewa wane ya yi kuskure, wane kaza ɗan bid'a ne, wane kaza ne, kuma alhalin ya san ba hakan ba ne. Ya ce ga maganar nashi nan, alal Fauzan hafizahullahu ta'ala, Akthar man yatakallam fil akhta, galibin waɗanda zaka ga suke ta maganganu ko mutumin da yake yawan magana kan kurakuran mutane, shi burinsa sai ya nemo kuskuren mutane yayi bayani dan a ce shi ma ya iya. To wai jarrah, yake kuma jarraha malamai, yake jarraha mutane cewa komai ba su iya ba, ai komai su suke da laifi, su ne akan gaskiya. To huwa aktharu man yujad indahu al-akhta, shine wanda za ku samu galibi aka fi yin kuskure. Kuma ku lura da kyau, sai an ɗauko matsala, in ka zo ka duba sai ka ga gabaki ɗaya ba matsala ta ilimi ake magana ba, karatun kenan kullum hujumi ake yi, karatun kenan kullum ƙoƙarin nemo aibuka ake yi, karatun kenan ya za a yi a ci mutuncin malami, ya za a yi a dankwafar da ruhin hasken karantarwar malami, sai dole an zage shi, sai dole an ci mutuncin shi. Sannan mafi zaluncin abin da suke, sai sun dawo kuma sai su ce ai ana hassada da su. Me kake da shi wadda za mu maka hassada? Aya da kake ja, hadisi da kake ja, ko kuma maganganun malaman da muke kawowa waɗanda suke kishiyantar abin mafi munin abin da kai kake yaɗawa da sunan da'awa, shine muke maka hasada? Babu wannan magana. A'a, manufar shine a gudu tare a tsira tare, amma kuma a bi hanya mai kyau wajen isar da sako. Wannan shine abin da Fauzan ya ce. Haka kuma Samahatu Sheikh bin Baz, Allah ya ji kansa da rahama, kowa ya san shi ai, mufti al'am na Saudiya kafin Sheikh Alu Sheikh, Allah ya ji kansa da rahama. Sheikh Abdulaziz bin Baz shi ma da aka tambaye shi ya za a yi gyara ne wa malamai, sai ke cewa wa idza waqa'a al-khata'u bainal khata' bil usul, ana so ku yi haƙuri. Na'am, wa idza waqa'a al-khata, idan ya kasance kuskure ya riga ya auku ga wani malami da yake karantarwa, yake da'awa, idan har ya kasance an samu wannan zamiyan, to yubayyinu al-khata, ana so kai da ka tashi gyara ka bayyana wannan kuskure din bil uslubil hasan, da uslubi mai kyau, wanda shine muke ta magana akai. Su kuma suna babu wani maganan uslubi a ciki. Ashe kenan abin da kake nunawa a lokaci guda ba so kake mutane, ba so kake su ƴan bid'an da kake zagi ko kake cin mutuncin su su dawo sunna ba. Idan muka yi muqarana da wancan faɗin Allah ɗin, wajadilhum billati hiya ahsan. Amma ka ce a'a san ba haka ba, babu zancen uslubi, ɗan bid'a kawai a ci kaza kaza ɗinsa, a yi menene kaza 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 ɗinsa, sai ka ɗauka ilimi kake bayarwa. Mutanen da ke gabanka tambelu sun ɗauka kai ma ilimin kake, saboda ba a yi karatun ba. Allahu akbar, a dinga kabarbari akan shirme, akan jahilci, akan rashin sanin ya kamata, akan ƙoƙarin dan ƙofar da malamai, sai a dinga kabbara kuma ana cewa kai magajin wane ne. Wallahi mu ɗin nan, ko in ce ni ga baki ɗayanmu, ba abin da muke buƙata kan wannan da'awa da muke na Ahlus sunna wal jama'a, akan wannan da'awar sunna, wallahi face mu ga an gudu tare a tsira tare. Kuma muna ƙara maimaitawa da babban murya, kana kwafsa wa kanka ne ko kai wane ne, duk tumbatsarka a ilimi kuma kake kiran kanka Ahlus sunna, duk tumbatsarka a yau idan ka fito kana kushe izala, to ka sani ko malaman izala, ma'ana in ce malamai kai Ahlus sunna, to ko shakka babu kayi gwari, kuma ba kanka kake rusawa ba malaman izala ba. Don haka sai kai bayani da uslubi mai kyau, wal mafahima bi qasd al fa'ida laysa bi qasd at tashhir wal aib. Kayi shi da manufar da uslubi mai kyau, gyaran domin mutane su gyara, domin shi malamin ya gyara, domin a samu gyaruwa, ba wai dan ka zo ka dinga bayyana kuskurensa ba da aibukansa, kana ƙoƙarin kuma fankama, kana nuna kai kaza kaza, kai kaza kaza ne, alhalin kuma ƙarya ne. Sai magana na gaba, har ila yau Sheikh bin Baz yana ƙara nusar da mu cewa fal uslubul hasan, shi fa uslubi mai kyau da kuke gani wajen isar da saƙo, Wa al'umma don su fahimci addini, min a'zamil wasa'il, wannan shine yana daga cikin mafi girman hanya da ake bi don a jawo hankalin mutane, liqabulul haqq, domin su karɓi gaskiya, ma'ana gaskiyar da ka zo da shi. Kawai sai na zo na ce maka kai ɗan iska ne, sai na zo in ce maka kai jahili ne, in zo in ce maka kai kaza kaza ne, kuma ina so kai ka gyaru, ko ina so idan ka yi kuskure a hakan wai ka yi kuskure ina so in gyara ka, ya za ka ji a ranka? Za ka ji daɗi? Ba za ka ji daɗi ba. Don haka inda awa ne ta Ahlus sunna wal jama'a ake yi da gaske, to ga hanyar da ya kamata a bi. Dole sai an bi uslubi mai kyau, kuma wanda yana da girman, sorry, yana daga cikin mafi girman hanyoyi da ake isar da sako domin a karɓi gaskiya. Amma saɓanin haka, wal uslubu sayyi, shi kuma uslubi mara kyau wadda mu yanzu muke yaƙa, muke kuma cewa bai dace ba, min akhtaril wasa'il, yana daga cikin mafi haɗarin hanya fi raddil haqqi, wajen yin raddi akan gaskiya, wa adami qabulihi wa itharihi, da kuma ƙin karɓan shi gaskiya ɗin domin ba a dace da uslubin ba. Malam, lokaci ya kusa ko? Akwai, okay, sauran kaɗan ko? Don haka, okay, ya ƙare. Don haka a gurguje, haƙuri, to a gurguje a ƙara mun biyu, a gurguje in ƙarasa wannan wajen. A yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri, a yi haƙuri. Na san akwai karatutukan da yawa, don kar a wannan. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake ce mana: yassiru wala tu'assiru, bashiru wala tunaffiru. Yace ku dinga sauƙaƙawa wa mutane, ku isar musu da saƙo cikin hanyar sauƙi don su gane. Wala tu'assiru, kada ku yadda ku ce za ku dinga sai kun yi kaza, sai na ce wane ai bai iya ba, wane dan bid'a ne kaza, a'a. Bashiru wala tunaffiru, ku dinga bushara, nuna hanya mai kyau cewa ku dinga sa wa mutane hope a ransu cewa su ma za su iya dacewa ko kuma za su iya zama Ahlus sunna kamar yadda kuka zama, in shine manufarku. Wala tunaffiru, amma kada ku dinga kore mutane, ai malam wane kaza kaza ne, malam wane yayi kaza, a'a, ba haka ba ne. Ya'ani ai la tunaffiru nasa anil a'mali, kada ku yadda ku kore mutane daga aikata ayyukan alkhairi as-saliha mai kyau. Wala tunaffiruhum anit tariq as-salima, kada ku yadda ku kore su daga hanya mai kyau wajen furucin bakinku, wajen furta abin da kuka ga dama. Bal shajji'uhum, abin da ake so ku ƙarfafa mutane kan da'awar da kuke, ku nuna musu hanya wajen karfafan su cewa su ma za su iya samun rabauta, za su iya zama Ahlus sunna wal jama'a, hatta fil ibadat, hatta a cikin ibada. La tunaffiruhum, la tunaffiruhum, kada ku yadda ku kore su. Domin ita ad-da'awatul amma, ita da'awa gabaki ɗaya gamayyarta, takunu bil hikima, abin da take ake so ya zama shine a yi shi da hikima, wal mau'izatil hasana, da kuma wa'azi mai kyau, wal mujadala takunu billati hiya ahsan. Haka idan zaka yi mujadala da su, ba ihu ba, ba zare ido ba, ba wane kaza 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 ba, ka zo ka ce ai malam wane yana ɗaukan hoto, ai ka gan shi da dan bid'a a Saudiya, kai kaza kaza kaza, a daidai lokacin duk kai ka manta da irin kurakuranka. Wannan shine abin da Sheikh Fauzan din yake tabbatarwa: akthar man yatakallam fil akhta, akthar man yujadu indahu khata. Dukkan galibi waɗanda mutane, mutumin da yake yawan suka, sai ka same shi ne da kuskure. Tun da kuke daga cikin masallatan Izala, tsakaninku da Allah, kun taɓa gani an gayyaci wani malamin Shi'a ko malamin Shi'a ya kawo ziyara? Kun taɓa gani? Amma ba mu gani a wancan majalisin ba. Can bai zama abin suka ba, sai mu namu malaman. Ai to ma yana daga cikin rashin sanin ya kamata da rashin sanin uslubi na da'awa ka ce komai sai ka kaura. Na dan an yi magana, za mu zo an jima za mu yi magana insha Allah, ko da live ne za mu yi magana akan haka, akan wannan maganan kauracewa dan bid'a da sauransu. An jima za mu yi magana da yaddan Allah. Dan haka abin da ake so munasaha, kai nasiha, kuma ita munasaha la ta tahawwal ila mutanaha, ba ta kasancewa dambe da kokuwa. A'a, abin da ake so wa annal masariha la tatahawwal ila al masari'a Kira da jawo hankali ba cin mutunci ba ne. Wannan kenan. Don haka ‘yan uwa masu albarka, a gurguje, a gurguje, ga kuma nasiha ne ga dukkan wanda ya ce shi ya yadda zai yi kira, ga abin da Auza'i yake cewa: isbir nafsaka ala sunna, ka yi haƙuri wa kanka game da bin sunna. Waqif haithu qafal qawm, ka tsaya daidai inda mutane, ma'ana malaman kirki, malaman sunna suka tsaya. Da'awa za ka yi, bi hanyarsu. In dai hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, to ka zo ka bi hanyar. Abin da ake so kenan. Sannan ya ce wa qul bima qalu, idan ka tashi kuma faɗan duk abin da za ka faɗa, to ka yi faɗa abin da suka faɗa, ma'ana don sun gabace ka ilimi da kuma hikima wajen isar da sako. Don haka ka yi ƙoƙarin koyi da su kan abin da suka ce, kai ma sai ka ce. Wannan shine abin da muke cewa a yanzu. Sannan wa kaffa amma kuffu anhu, ka yi ƙoƙarin tsayuwa ko ka yi ƙoƙarin kamewa, kame harcenka daga abin da su ma iyakacin inda suka kiyaye. Yadda suka yi haka za ka yi, yadda suka yi haka za ka yi, haka ake so, haka kuma shine tarbiyya ta ilimi. Sannan wasluk sabila salafika salih, ka yi ƙoƙarin bin hanyar magabatanka na ƙwarai, ya sa'u kama wasi'ahu, sai Allah maɗaukakin sarki ya buɗa maka albarka cikin iliminka, cikin da'awanka, kamar yadda aka buɗa musu. Naga ana ta nuna man time, amma ko shakka babu ban so in tsaya a nan ba. Amma 'yan uwa masu albarka, ina gani ai haka sun ishe mu hujjoji, ko a ci gaba a ƙara in sun yadda. Na'am, ba ku yadda ba ko? Shi yasa ai na yi maza maza kawai na je conclusion. Don haka mutanen Bauchi, Allah ya muku albarka, kuma a yi haƙuri, muna garinku ne, amma kamar mun ɗan faɗi magana kan ɗan garinku, ko in ce mun kai magana, ba sukarsa muka yi ba, ba zaginsa muka yi ba, ba cin mutuncinsa muka yi ba, bal mun masa addu'a ne Allah ya ji kansa da rahama ya gafarta masa. Amma muna faɗa da babban murya, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Dukkan mutumin da ya mutu akan kuskure, babu wanda zai zo kuma ya bi shi akan kuskuren, kuma ya zo ya nuna cewa kuskuren shine gaskiya, mu bi shi ko kuma mu ce abin nan da yake aikatawa gaskiya ne, ƙarya ne, ba za mu yarda ba. Sai dai mu ce shi Allah ya gafarta masa kurakuransa. Amma duk wanda ya zo ya zautu a haka, kana kuma ɗalibin ilimi kana zagin dukkan wanda ka ga dama, to za ka samu matsala. Bari manta ba, a gurguje minti ɗaya, Sheikh Nasiruddin Albani lokacin da yake sharhin hadisin da ake ce da manzon Allah yake cewa wanda ya kafirta musulmi dan uwansa, wanda ya kafirta musulmi dan uwansa, to ko shakka babu idan har kafircin ya je ya gama, idan har ba kafirin ba ne, to zai dawo kan kai ne kafirin. To kamar haka ne sai yayi istinbadi ko wajen fassara hadisin manzon Allah sallam da cewa man badda'a musliman, dukkan wanda ya bid'antar da wani musulmi, to fa imma an yakuna mubtadi'an, imma shi din wadda kace shi dan bid'a ne ya kasance watakila abin da ka faɗa a kansa cewa dan bid'a ne ya zama bid'an gaskiya ne, ya kasance shi dan bid'a din ne, ko kuma wa illa. Amma in har ba hakan ba ne, to ta iya yiwa kuma ya kasance shi kai mai maganan, kai da kake cewa wani dan bid'a ne, takunu mubtadi'an, sai kasance kai ne asalin dan bid'a. Sai bai tsaya nan kusa nan ba, sai ce inna shababana, cewa tabbas fa lallai matasanmu, ma'ana masu irin wannan da'awa, masu irin wannan hayaniya, yake cewa yubaddi'una ulama, suna ƙoƙarin bid'antar da malamai, kuma wa humul ladina waqa'u fil bid'a, su ne suka alhalin su ne suka fada a cikin bid'an, wa hum la ya'lamun, kuma alhalin su ɗin nan ba san cewa su ne suka fada cikin bid'an ba, ba san cewa su ne suka afka cikin wannan kuskuren ba. Lokaci ya ko? Na ba san cewa su suka afka cikin wannan kuskuren ba. Dan haka sai ke cewa nahnu mu ɗin nan nan sahu shababana, muna nasiha ga matasanmu, har ni ina ciki, Ana mana nasiha ne, Sheikh Nasiruddin Albani yana mana nasiha yanzu ga baki ɗaya, da mu da masu bid'antarwa, da masu cewa 'yan ƙungiya, da masu cewa mu dole sai mun bi 'yan Sheikh Rabi, da masu cewa mu wane ne, mu magajin wane ne, malam kaza, malam kaza kaza ne, menene menene. An gane abin da nake nufi ai, bana so in ja magana. To yana mana nasiha. Wani irin nasiha yake mana? Yace nan sahu shababana an yaltazimu al'amala bil kitabi was sunna. Muna nasiha ga matasanmu su luzimci yin aiki da alkitabu was sunna fi hududi ilmihim, a iyakar iliminsu. Ma'ana dukkan abin da ka san baka da ilimi akai, kada ka yadda ka zo ka ce za ka yi bayaninsa, ko kuma don hakan ka je ka fahimci abu ta iya kai ne ka fahimce shi kuskure, amma kuma sai ka je kana aibanta malami. Ya ce a'a, lidhalika wala yatafawalu ala ghairihim, kada su wa'annan matasa su zo su dinga maganganu waɗanda kan waɗanda suka fi su daraja a ilimi, mimman la yaqrinuna bihim ilman, waɗanda ko da wasa ba ka taɓa comparing ɗin kanka da su a fagen ilimi ba. Sun jima suna harka, sun jima suna cewa Allah ya ce, annabi ya ce, an jefe su, an kore su, an ce idan ɗan izala ya zama kaza, idan ya mutu yana in ka buɗe, in ka je kabarinsa ka duba ya za gan shi ya kan shi na jakuna ne, ai ya sha wani ya sayi nono, ya sayi nono ya mayar wa uwarsa, wai ya ce kaza. Idan ka bi diddigin waɗannan abubuwa a yaushe faru, ƙarya ne, bai faru ba. Amma kuma a haka waɗannan bayan Allah suka dinga gwagwarmaya, suka dinga buɗe mana hanya har muka fahimci me ake cewa sunna. Wannan dalilin yasa aka kafa Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna. Dan haka galibin waɗannan da suke hakan, inji Albani, yace to kada su yadda su dinga ya tatawalu, su dinga cewa dole wa'annan ɗin nan su ba komai ba ne, ko ba su iya ba, ko kaza ba. A'a, wanda idan ba za a yi comparing ba za su iya, ba ko da za a yi comparing ɗin ilimin su da nashi, shi bai ma iya karatun ba, baka iya komai ba, abinda ka dan samu na iya hada baki na alifin ba'un shine ka zo kake ƙoƙarin nunawa cewa ka iya. To sai yake cewa daga ƙarshe, yake cewa kar su wuce wannan gona da iri wajen yin haka wa malamai, wanda inda an comparing ɗin iliminsu da na suna su ba lallai ba ne ya kasance iliminsu ya kai nasu, amma sannan wa fahman da ma fahimta ɗin. Malaman sun fika kirki, sun fika kyautatawa. Ai mun ga misalin haka. Ɗan nan garin Bauchin ne still yayi wani kwaɓe, Allah kuma ya tashi shi ma ya kwaɓa masa, amma ba wancan majalisin ba, wannan a ɓangaren 'yan madakhila. Ya ce ka mai tarayya ciki ko saboda ƙarancin ilimi irin ta ɗalibtaka, ina roƙon Allah ya gafarta min, ya gafarta mana baki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.